الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 25 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan tara a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 221. In ba manta ba dai muna karatu cikin Kitabul Jihad, haka ne? Makon da ya gabata muna karatu cikin babun qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam la nurathu ma tarakana fa huwa sadaqa. An gane ko? Ma tarakana fa huwa sadaqa. Ma'ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa su annabawa ba a gadan su, duk abin da suka bari na dukiya sadaka ne ga al'ummar musulmai. To muna tsaka da wannan karatu a cikin wannan babi, lokaci ya cin mana. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 1149. Da haka yau za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 1150 daidai. Malam ya ce hadithu Aishata ummil mu'minina radiyallahu anha.
Amin.
Hadisin na Aisha uwar mu'minai, Allah ya kara mata yadda. Anna Fatimata alaiha salam. Hakika na Fatima amincin Allah ya tabbata gare ta. Ibnata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'alat Aba Bakr as-Siddiqa. Ta tambayi Sayyidina Abubakar As-Siddiq ba'da wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tace da Abubakar ay yaqsima laha mirathaha, ya raba gadan ta ya bata, ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu ya bari, mimma afa Allahu alaihi, na daga abin da Allah ya bashi na dukiyar fai'u. Mun sha magana akan menene fai'u, dukiyar da aka samu daga hannun makiya ba tare da an gwabza yaƙi ba. Bambancinta da ganima, ganima an yi yaƙi, fai'u ba a yi yaƙi ba. Ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjabtum alaihi wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjabtum alaihi min khailin wala rikab walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar dukiya ta fai'u, kasansa na dukiyar fai'u. To da haka shine na Fatima ta nemi a raba gado a bata nata a matsayinta na diyarsa. An gane ko? Faqala laha Abu Bakr, sai sayyidina Abubakar ya ce da ita, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la nurathu, mu annabawa ba a gadan mu, ma tarakana sadaqa, duk abin da muka bari sadaka ne, ba a raba shi a matsayin gado. To kaga wannan ya nuna na Fatima bata san wannan hadisin ba. To abin da wannan yake daɗa nunawa, ba wani mahaluki da ya isa ya ce ya san komai a ilimi. In dai ɗiyar annabi takan kasa sanin wata magana ta mahaifinta, to ina kai wanda ba ma ɗansa ba. Kaga ita ta yi zamani da shi, daga jikinsa ta fita, gida ɗaya suka rayu, amma tare da haka kuma akwai maganganunsa da bata sani ba. Wani zai ce a ai ƙarya ne, ai kaza kaza, ɓoyewa akai. Wannan kaga magana ce ta jahilci. Bari mu gwada maka a misalance, a hankalce yadda zaka gane. Yanzu kai ma ai kana da uba, duk maganganun babanka ka sani? To ai haka ne misalin. In dai kai ma akwai maganar da baka sani ba kuma ta babanka ce, to ita ma zai iya yiwa akwai maganar da bata sani ba kuma ta babanta ce. Domin uba Akwai lokacin da yake magana ya ba da wani daban, zai yi magana da matansa, wata maganar da kake da matarka ƴarka ba ta nan, da haka ba dole ba ne ta sani, sai dai in gaya mata akai. Za ka yi magana da abokanka a waje, musamman ƴa mace, ita tana gida, wannan maganar da za ka yi da abokanka a waje za ta sani? Ba za ta sani ba, sai dai in gaya mata akai. To haka su ma mata akwai maganar da uba zai yi da 'ya'yansa matarsa ba ta sani ba, saboda wannan magana ce kuma ta tsakanin ɗa da me uba, waccan kuma ta tsakanin miji da mata. To haka nan su ma abokai na waje akwai maganar da aboki zai yi ba su sani ba, saboda magana ce ta cikin gida, ta tsakanin mata da miji ce ko ta tsakanin ɗa da uba ce. To wannan shine da aka sau da dama 'yan shi'a sukan yi ruɗu su sa wa mutane hayaniya a ƙwaƙwalwa, su ce aina na Fatima tana da hadisai ɓoyewa aka yi. To cikin abin da suke kawo sukan kawo irin wannan shubuhohin. Wani lokaci sai su ce to ya aka yi hadisanta ba su da yawa alhalin ita ce 'yar annabi. To wannan magana ce ta jahilci. Yadda abin yake a ilmance shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu da wata 6 Fatima ta bi shi. Yanzu a wata 6 har ta gama jimamin mutuwar mahaifinta har ta kafa makaranta? Sannan a ƙa'ida shine farko farkon rasuwar annabi sahabbai dukkaninsu mafi yawanci duk abin da suke buƙata na annabi sun sani. Shi a ka'idar ilimi ba ka fara neman sanin abu ko ka tuna shi sai in ka daɗe da me rabuwa da shi. Amma abin da kake rayuwa da shi yau da kullum to ai normally ka san shi. To amma idan ka ji an fara tuno abu ko an fara cewa bari a gaya wa wani, to wannan wani wanda shi bai sani ba ne, wanda shi ba a rayu da shi ba ne. Da haka sahabbai sun rayu da annabi, mafi yawancin abubuwan da suke da buƙata na annabi sun riga sun san su. A farkon rasuwar annabi ba su kafa makarantu ba, bal ma abin da aka fi damuwa da shi a lokacin waɗanda suka yi ridda suka bar musuluncin saboda annabi ya rasu, su ake ta ƙoƙarin a dawo da su. Sannan kuma wasu da yawa daga cikin sahabban suka ce to mu kuma za mu bar Madina, daman ba garinmu ba ne, mun zo ne mu zauna tare da annabi mu karatu a wajensa, to tunda yanzu ya bar duniya mu ma za mu koma gida, dan abin da muka sani za mu je mu sanar da iyayenmu da ƴan uwanmu da sauran dangi, mu yaɗa abin a duniya, tunda ya ce ballighu anni walau aya. To ita kwana na Fatima bayan annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bar duniya kwata-kwata wata 6 ta yi ta bar shi, ita ma ta bi shi. To a lokacin nan ma ba a fara karantar da hadisai ba tukuna, jimamin rasuwar ma ba ta rabu da ita ba tukuna. In wannan ne bari mu ba su amsa makamanciyar haka. Sayyidina Abubakar ai a tarihin duniya kowa ya san in dai a mutanen waje ne abokai ba wanda ya luzumci manzo Allah kama Abubakar. To amma Abubakar bai da hadisai, hadisan sayyidina Abubakar ba su da yawa. Amma ahli sunna ba su taba cewa Abubakar ɓoye masa akai ba, a'a, saboda lokacin da annabi ya rasu Abubakar shi ya zama shugaba, hidimar shawo kan al'umma ma ta sha kansa, ba karantar da ilimi ba, hidimar shugabanci. Yanzu ga misali yadda zaka lura, mutum ko profesa ne shi a jami'a yana karantarwa, sai ya zama ɗan siyasa, sai ya ci zaɓe, sai ya zama gwamna. Yanzu karantarwa yake ko kuma hidimar mulki? Yanzu ba za ka sake jin kuma wata lakca daga bakinsa ba. Tunda a Najeriya ma ai ga misali na, akwai waɗanda malaman sakandare ne suka zama gwamnoni, kuma daga nan ba su sake ɗaukan alli sun karantar da wani ba, saboda hidiman mulki tana sa dole a haƙura da me karantarwa. Yanzu ba ga gwamnan Maiduguri ba, profesa ne, malamin jami'a ne, amma yanzu gwamna ne a tenuwa ta biyu. Kuma yanzu ka sake jin wata lakca? Kana ganin ɗalibai suna zuwa kuma ɗaukan darasi? To Abubakar ba ilimin ne babu ba, amma tunda aka shiga ofishin mulki to yanzu babu damar karantarwa. Shi yasa sai dai ka ji su Anas su suke karantarwa, su Abu Huraira su suke karantarwa, su waɗannan ƙananan sahabbai waɗanda su hidima bata sha kansu ba, su wannan yanzu za su iya ci gaba da yasa yadantaka su su ci gaba da karantarwarsu. Ina fata an gane. Da wannan zaka yaba wa da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna wanda ko sun samu wani mukami na gwamnati ba sa daina mai aikin karantarwa. A nan garin an yi Malam Amin Daurawa ko kwamandan Hizba, har yanzu yana yi, amma kuma duk da haka duk sati zai je karantarwarsa. Ga Profesa Isa Ali Pantami, minista ne guda cancakas, amma duk sati bai fasa karantar da addini ba. Ba a manta da asali ba, Bahaushe ya ce sanin asali ya sa kare ya ci alli.
Wata rana yake gaya mun, ya ce muna hira da shi, shi Malam Pantami, ya ce ko shugaban ƙasa ai ya san haka malam. Ina yaba masa, ina cewa kayi ƙoƙari, yanzu da hidimar ministancin kuma kake karantarwa duk sati. Yace wallahi malam, har shugaban ƙasa ya san wannan. Ko mitin ake ko wani aike zai mun, ya san in Lahadi ta gifto to ina da program, sai dai a ɗaga mun ƙafa. To kaga wannan abu ne mai kyau. So da haka dan ku gane, Nana Fatima ba ta da yawan hadisai ba wai dan ba ta da su ba, ba wai dan ba ta san su ba, sai dan ba ta riski lokacin ruwaya ba. Ba ta kai lokacin da waɗanda ba su sani ba suka taso na 'ya'ya wanda za su rinka tambaya ana gaya musu. Duk wanda za ta gaya wa hadisan yawanci sun sani, ko dai abokan annabi ne, wasu ma gaba suke da ita, ko matansa ne, waɗansu su ma suna da ilimi, in ba su kere nata ba, ba zai ɗara, ba zai gaza da nata ba. Su da sai da zamani ya fara miƙa, sahabbai suka fara rasuwa, ‘ya'yansu tabi'ai suka taso, to sannan ne aka fara karantar da hadisai, saboda wanda bai sani ba ya sani, amma wanda ya riga ya sani ai baka da buƙatar kuma ka sanar da shi. An gane ko? Da haka wannan magana ce a fili ga wanda yake da fahimta, ga wanda yake da ganewa. To sannan kuma ka gane kamala ta ilimi ko ma ta mecece Allah ne kaɗai ke da ita. Ba wani mahaluki shi ɗaya da zaka ce ya san komai a duniya, babu shi. Ko annabawa ba kowane ilimi Allah ya sanar da su ba, domin da mu da su Allah ya dunkule ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, ban ba ku komai na ilimi ba sai ɗan kaɗan. Shi yasa Annabi Khadir da Annabi Musa da suke tafiya a kwale-kwale, sai wani tsuntsu ya zo ya hau gefen kwale-kwalen, sai ya sa bakinsa a teku, sai ya guntsi ruwa, sai ya tashi. Sai Annabi Khadir ya ce da Annabi Musa, ya ce da ilimina da iliminka in an haɗa cikin ilimin Allah bai fi abin da tsuntsun nan ya guntsa na ruwa a tekun nan ya tashi ba. Daka na wanda naka da na kowa shine gwargwadon abin da tsuntsun ya guntsa, sauran na tekun kuma shine na Allah. Walillahi almasalul a'la. To amma a yau sufaye zaka ji suna cewa shehuwa ne wai ya je fadar Allah. Wannan mai ta malmatin dattijan nan atta ga zuti ko shi yake faɗa wai Shehu Ibrahim ya je saman Allah kan al'arshi kenan, wal iyazu billah, wai yayi wa Allah bincike ya gano ilimin muka 100,000. Wai a cikin ilimin mukan da yayi wa Allah bincike ya bincika bai ga ilimin da ya fi ma'arifa ta ɗariƙar Shehu Tijjani ba, da ya gani da can zai faɗa. To Allah ya ji kan Malam Jafar, dama ya ce babu ƴan katankata na mutuwar gaban almuru irin sufaye. Shi sufi baya tafiya kai tsaye, ya rinka lafuwa dauran inji Larabawa. Ma'ana yanzu ya yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala din yana da waje kenan. Ai da sun ce bai da waje, sun ce kuma an je an yi bincike. To kaga wannan raini ne da rashin kunya, ka ce wai wani shehu wai ya je wa Allah bincike ilimin muka adadi kaza, wai bai gano ilimin da ya fi na shehu wani ba ko na ɗariƙar shehu wani ba, shi yasa ya tafi can. Walillahi almasalul ala, ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. To da haka dai Nana Fatima tare da kasantuwarta mai daraja, mai martaba, diyar mai girma, mai girma, shugaban matan aljanna, amma akwai abin da bata sani ba game da mahaifinta. To shi yasa Abubakar kuma ya sanar da ita, ya ce ai mahaifinki ya ce abin da muka bari ba a raba shi gado, sadaka ne ga al'ummar musulmi. Fa ghadibat Fatimatu, sai Fatima ta yi fushi, bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana nunawa a matsayin cewa dan adam ce ita, kamar yadda na faɗa a darasinmu da ya wuce a baya, za a iya ɓata mata ranta ya ɓaci, kuma ba wanda zai ce wai duk wanda ya ɓata wa Nana Fatima shikenan ya zama halakakke. A'a, ya danganta, bincikawa ake. Idan ya fi ta gaskiya to ba a cewa ya zama halakakke, ba daidai ba ne ba. Manzo Allah ba haka yake nufi ba. In kwa kace haka ne, duk wanda ya ɓata wa Fatima kawai shine mai laifi, ita ce mai gaskiya, to da mijinta zaka fara laifi. Fushi nawa ta yi da shi, faɗa nawa suka yi, ba adadi. Hadisai ga sunan da yawa, har a littattafan shiyar akwai.
Sayyidina Ali da Fatima sun samu saɓani. In kwa ka ce Fatima da Aliyu ba sa saɓani, mata da miji ne su ba saɓani a tsakaninsu, to ka nuna sun fi annabin kenan ma da matansa, wanda shi kansa annabin da matansa suna samun me? Saɓani. Saɓani nawa ne na gidan annabi da matansa Allah ya faɗa a Ƙur'ani? Ga suratul tahrimina.
Sallallahu alaihi.
Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwaji wallahu ghafurur rahim. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwal alimul hakim. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Sai Allah ya ce in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tadhahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir asa rabbuhu in dallaqakunna.
Ai, Allah ya baka lafiya.
To kaga wannan yana nuna gidan annabi ma ana samun saɓani. Ayoyin Qur'ani da yawa sun nuna haka, hadisai ma da yawa sun nuna haka. To kaga in kwa gidan annabi za a samu saɓani tsakanin annabin da matarsa, to kuma sai a ce gidan wani ba za a samu ba? Gidan wani ya fi gidan annabi ne? Kuma hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai saɓani da yawa da suka yi da matansa, kuma ya yadda matan su ne suka fi shi gaskiya. Saboda a wannan wajen ba maganar annabta ba ce, maganar mu'amalar miji da mata ce. Ina fata an gane. A annabta annabawa ma'asumai ne, ba sa kuskure. Amma a mu'amalar maza da mutum da mutum, annabi yana iya maka kuskure kuma ya roƙi ka yafe masa. Wannan ya faru da yawa. Ga Al-Hubab ibn al-Munzir, lokacin da aka zo za a yi yaƙin Badar, annabi yana jera sahabbai akan sahu. Sai wani daga cikin sahabbai, in ban manta ba shine Al-Hubab ibn al-Munzir ko waninsa, sai yake so ya rungumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su yi ban kwana, dan yana tsammanin shahada zai yi. To shine annabi sallallahu alaihi wasallama yana jera su, yana shirya su da sanda. Sai ya ce ya ma'aikin Allah, sai annabi ya dan taba shi a gefen jikinsa, sai ya ce ya ma'aikin Allah, ka soke ni kuma na ji zafi. Sai ya ce to kai haƙuri ko karama, kai haƙuri ko karama. Sai ya ce a'a, sai dai in rama. Sai manzo Allah ya ce to rama, ya mika masa sanda. To shi kuma ba ramawar yake, yace abu ɗaya kawai za ka yi min, ka buɗe min hatimin annabta in sumbanta, shi kenan an ware. Sai manzo Allah ya masa izini. To kaga wannan yake nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu'amalar mutum da mutum yakan iya yi wa wani kuskure kuma baya girman kai, yakan ba da haƙuri. Wata rana a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, na Aisha da Annabi suka samu saɓani, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa Aisha ce ta fi shi gaskiya a saɓanin. Ya ba ta haƙuri kuma abin mace da miji ta ce ba za ta haƙura ba. Sai da ya je ya gayyato babanta Abubakar, ya ce ya Abubakar, ka zo gidana, mun samu saɓani da Aisha, ka zo kai mana alƙalanci. Abubakar ya zo. Abubakar yana zuwa, bayan annabi ya bashi waje ya zauna, sai ce to Aisha, ga Abubakar ya zo zai mana alƙalanci, wa zai fara magana, ni ko ke? Sai na Aisha ta ce ka fara magana amma ka faɗi gaskiya. Eh, ai mata da miji ne. Kai za ka fara faɗan magana amma ka faɗi gaskiya, saboda ita mace ko kai waye in sunanka mijinta, ita ganinta take mijinta. Ya rage maka in ka fito waje, in shugaban ƙasa ne a ce excellency, sojoji su kame, ita ba ruwanta. Ita da ka shiga gida in sunanka Tanko Tanko take gani, ba wani excellency take gani ba. In sarki ne kai, ana fadawa suna ta zubewa ana takawa ka lafiya, wannan kai ta shafa, kai da fadawa ne. Amma in ka shigo gida, in Mudi sunanka, ita Mudi take gani. To da haka shi Abubakar yana wa annabi kallon annabi. Da ya ji Aisha ta faɗi wannan magana sai ta masa nauyi, ya kai wa Aisha duka. Annabi zaki gaya ya faɗi gaskiya? Sai manzo Allah ya tashi da sauri ya tare shi ya ce a'a a'a Abubakar, ba duka na kira ka kai ba, kiran ka ne ka taya ni mu ba ta haƙuri, ni ne fa na mata laifi.
Amma ka ga rahama da jin kai irin ta annabi, in kai ne matarka ta yi maka irin wannan, kaga ana dukan ta, sai ka ƙara miƙa bulala ka ce ga wata ma. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawo shi yake tare mata duka. Aisha ta dawo bayan annabi kuma ta zo tana makalewa, tana fakewa da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da haka wannan shine mu'amalar mutum da mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mu'amala irin ta mutum da mutum da waɗanda suke tare da shi. An gane ko? To da haka na Fatima diyar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallama, mai tsarki mai daraja, amma darajar ta aqidar musulunci bata kai ta babanta ba. Da haka zaka fahimci cewa idan wani ya ce maka Fatima ba za ta yi kaza ba saboda tsarki da daraja, to kalli babanta. In dai annabi ya yi wannan abin, to Fatima ba ta fi ƙarfin ta yi wannan abin ba. In dai manzo Allah ya samu saɓani da iyalinsa kuma an yi sulhu an daidaita kuma Allah ya faɗa, to Fatima ba ta fi ƙarfin ta samu saɓani da mijinta ba kuma a yi sulhu a daidaita. To kaga ko in dai za ta ɓata wa mijinta ya fushi da ita kuma ya fita gaskiya kuma a yi sulhu a sasanta a ci gaba da rayuwa, ashe kenan ba kowane fushi ne in Fatima ta yi da kai ba ya zama me kai ne baka da gaskiya, domin ta yi fushi da Aliyu kuma ya fita gaskiya. Da haka a nan dan ta yi fushi da Abubakar baya nuna cewa Abubakar ne ya kuskure. Abubakar ya fita gaskiya domin shi yake da hujja, shi yake da nassin hadisi akan kar ya saba wa hadisin ne ita kuma ta yi fushi. Saboda me? Saboda ita bata sani ba. Shi duk mutumin da bai san abu ba, idan an gaya masa yakan iya kasa fahimta sai in daga baya an fahimtar da shi. Yanzu ita a tunaninta kawai gadon mahaifinta aka hana ta, yar adam ce za ta iya wannan tunanin. To amma daga baya in an fahimtar da ita fa sai ta fahimta. An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Kuma mun riga mun ba da amsa tun a satin da ya wuce. Idan wani ya ce Abubakar zalunta ta yi, Umar ma zalunta ta yi, Usman ma zalunta ta yi, to Aliyu mijinta shi ma zalunta ta yi. Lokacin da ya zama halifa gonar tana nan. In ya ce mana to ai lokacin ita bata nan, bata nan, ai ƴaƴanta suna nan. Idan mutum baya nan gadon sawa ake ba? To ya ba wa ƴaƴan? To ashe kenan hukuncin haka yake har a wajen Aliyu. Da haka dai ba wani ɗan adam ɗin da ya wuce a fusata shi kuma ya fushi, kuma zai iya yin fushin nan akan daidai, zai iya yin fushin akan me? Kuskure. Al-ismatu lillah. An gane ko? To da haka dai na Fatima a nan ta yi fushi. Imamu Shafi'i ma yana cewa cikar ɗan adam shine in an masa abin da zai yi fushi yayi me? Yayi fushi, shine cikar ɗan adam. Amma idan ka ji an ce wani baka fushi, to daidai yake da ka ce jaki. Domin Imamu Shafi'i ya ce manustughdiba wa lam yaghdab fa huwa himar. Duk wanda aka fusata shi bai yi fushi ba, ya zama jaki. Jaki ne za a dake shi, a dake shi kuma a dora masa kaya kuma ya ci gaba da tafiya, baya fushi shi. To da jaki yana fushi kai, Allah ya kyauta. To da haka dai fa ghadibat Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai na Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta yi fushi, fa hajarat Aba Bakrin, sai ta kaurace wa Abubakar. To Fatima ta yi fushi da Abubakar ba wani abu ba ne ba. An gane ko? Wannan ba zai zama suka gare ta ba. A'a, domin kada wani ya ce to ai abokin babanta ne, ya za ta yi fushi da shi? Ai ba abokin baba ba, uba ma yana fusata ɗansa ya fushi. Sai dai abin da ake cewa shine dan mahaifinka ya fusata ka kayi fushi, kar kai masa rashin kunya, kar kai masa tsageranci, ya ci albarkacin haihuwa. An gane ko? Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari, da wani ya tambaye shi ya ce kai mun wasiya, sai ya ce la taghdab. Malamai suka ce ba ana nufin kar kai fushi ba. Ya a ce wa dan adam kar yayi abin da ba zai iya kin yi ba, yayi ba zai yi ba. Da fushi da jin yunwa da farin ciki baka ce wa dan adam kai yayi su, saboda ba shi yake da me ikon kawo su ba. Lokacin da zaka yi fushi baka sani, da kana da ikon hana kanka fushi da ba za ka yi fushi ba. Lokacin da za ka yi farin ciki ba ka sani, da kana da ikon ka sa kanka farin ciki kullum, to ai kullum cikin farin ciki za ka kasance. To amma shi fushi dalilinsa ne yake zuwa, da ya zo ba ka sani kawai sai ka ji shi. Farin ciki dalilinsa ne yake zuwa, da ya zo ba ka sani sai ka yi shi. To da haka da annabi ya ce la taghdab, ba yana nufin kar ka yi fushi ba. Domin ka'ida ta usulul fiqh tana cewa Mutum ba a umartarsa da abin da bayi da iko. Daidai da faɗin Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora wa rai abin da ba za ta iya ba ko abin da ba ta da iko. Laysa fi maqduriyatil mukallaf alla yaghdab. Baya daga cikin ikon dan adam ya ce ba zai yi fushi ba. A'a. To in haka ne, meye ma'anar hadisin da annabi ya ce la taghdab? Ya fassarar sa take ta daidai? Malamai suka ce abin da ake nufi la tutawi'ul ghadab, kar ka biye wa fushi, amma ba kar ka yi fushi ba, kar ka biye wa fushi, domin abin da mutum yake yi bayan ya yi fushi wannan shine laifin in mara kyau ne. Amma yin fushin ba ikon ɗan adam ba ne. Akwai mutumin da in yi fushi yanzu nan zai fara ɗure-ɗuren ashar, to ɗure-ɗuren ashar ɗin shine laifin. A'a, in kai fushi mallaki zuciyarka, ana iya kuma mallakar zuciyar. Domin shi yasa annabi ya ce laysa shadidu bi sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa in yayi fushi. Akwai mutumin da yanzu idan yayi fushi sai ya fara tone-tone, ya tono waccan magana, ya tono waccan magana, a ƙarshe sai ya zo kuma yana nadama. Akwai mutumin da yanzu in yayi fushi inda itace a kusa da shi sai ya kai duka. Wannan shine duk ba a so. La tutawi'ul ghadab, kar ka biye wa fushi. Amma kowa zai iya fusata ka, kuma zaka iya fushi da kowa. Yanzu babanka zai iya maka wani abu kawai sai ka ji ranka ya ɓaci, amma ba a ce ka murguɗa masa baki ba, ballantana ka kai ga yi masa rashin kunya. Mahaifiyarka za ta iya maka wani abin ka ji ta ɓata ma rai. To in kwa mahaifinka zai iya ɓata ma rai kai fushi, mahaifiyarka za ta iya ɓata ma rai kai fushi, to ina kuma magana wani abokin mahaifi? Abin da yasa na kawo wannan, domin kun san lokacin da 'yan Shi'a suke zagin sahabbai, to akwai waɗansu mutane su kuma ana kiransu nawasib, su kuma sai suke ramawa sahabbai da Khawarij, su kuma suke ramawa sahabbai zagin da 'yan Shi'a suke musu, su kuma akan Ahlul Baiti. Idan ɗan Shi'a ya zagi Aisha, to shi kuma nasibi ko Khawarij sai ya zagi Fatima, wai an yi ɗaya da ɗaya dan arama. Idan ɗan Shi'a ya zagi Muawiya, to shi kuma khawarij ko nasibi sai ya zagi Ali. To Ahlus sunna kuma ba su yarda da kowanne daga cikin biyun nan ba. Duk sahabbai yardaddin Allah ne, amma dukkan su ba ma'asumai ba ne. Duk kuskuren da kowa ya daga cikin su, abin da Allah ya ce mu ce Allah ya yafe musu, amma ba a ce mu goyi bayan wane mu zagi wane ba, ko mu ce mu na wane ne ba ruwanmu da wane ba, ba a wannan. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimuna. To da haka dai na Fatima sai ta fushi da Abubakar, an gane ko? Falam tazal muhajiratahu hatta tuwfiyat, bata gushe ba tana kin sa haɗu har ta rasu. Tun daga wannan lokaci ba a sani ba kwana nawa ne tsakanin faruwar abin da rasuwarta, wata nawa ne, wallahu alamu. Amma dai tun daga ta je ta ce Abubakar a bata gadan babanta, Abubakar ya ce a'a, babanki ya ce mu ba a gadan mu, duk abin da muka bari sadaka ne, amma duk wata dukiya da kike so a duniya in dai tana ƙarƙashin mulkin musulmai a gwamnatin mu zan iya ɗauka in baki. To daga nan sai ta fusata, wanda kuma na gaya mana dalili yana daga cikin shu'umancin dukiyar gado. Dukiyar gado haɗa me faɗa. Zaka ga mutum yana da kuɗi ya mafi ubansa kuɗi, amma akan gadon uban in uban ya mutu sai a yi faɗa da shi. Saboda yadda dukiyar gado take da shu'umanci, take da hatsabibanci. Silai biyar ta babanka ta gado in ba a baka ba sai ka ji haushi, ko da ka mallaki fan miliyan 1000. An gane ko? Wannan shine hikimar da yasa malamai suka ce Allah ya raba ta da kansa don gudun kada a yi ta rigima a kanta. To da haka dai na Fatima tun daga nan bata sake gamuwa da Abubakar ba. Wasu malaman sun ce ba guje masa take ba, Allah ne bai kaddara haduwar ba. Akwai mutumin da ba gudunsa kake ba, amma Allah bai kaddara ku haɗu ba. An gane ko? Akwai kuma mutumin da ya ɓata ma rai, ba ka so ku haɗu don kar ya ga alamar fushin a tare da kai, don baka gama hucewa ba. An gane ko? Wa ashad ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sittata ashhurin. Nana Fatima ta rayu bayan annabi ya bar duniya tsawon wata 6. Qalat, tace wa kanat Fatimatu, qalat a nan ana nufin Aisha. To sannan wannan zai nuna muku adalcin sahabbai. Wa yake ba da wannan labarin? Aisha ce, ‘yar Abubakar, amma tana hakaito abin yadda ya faru 100% tsakanin babanta da ‘yar mijinta. Da haka Aisha tana ba da labarin abin da ya faru.
Kuma abin da zai baka mamaki, a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama kaf ba wanda suke da shakuwa da Fatima kamar Aisha, domin yan sa'anni sa'anni ne, duk da Fatima ta girma Aisha, amma duk sauran matan sama suke da Fatima, nesa ba kusa ba, sun girme mata. To zaka ga yarinya idan babanta ya auro yan budurwa budurwa sa'atta sa'atta sun fi me tasu tafi zuwa ɗaya, sama da in an auro tsohuwa ita tana budurwa, zaka ga tasu bata fiye zuwa ɗaya ba saboda tazarar shekaru. To da haka dai na Fatima, Aisha take ba mu labari game da abin da ya faru. Shi yasa za ku ga labaran Fatima ya fi fitowa daga bakin Aisha a cikin matan Annabi, saboda Aishan ta fi kowa sanin labarin Fatima, saboda ko kuskus a Fatima ta yi da Annabi, Aisha za ta tambaye ta kuma za ta gaya mata. Kuma ita kanta Fatima ta fi goyon bayan Aisha sama da kowa a cikin matan Annabi, domin Annabin ne ya nuna mata haka. Wata rana faɗa ya kaure gidan Annabi tsakanin matan gidan. Matan sauran suka haɗa kai suka kira Fatima suka ce, je kiki gaya wa babanki muna cewa da shi ya rinƙa mana adalci da 'yar Abubakar. Fatima ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, matanka ne suka turo ni, sun ce wai in ce maka ka rinƙa musu adalci da 'yar Abubakar. Sai manzo Allah ya ce, yanzu ke ba za ki so abin da nake so ba? Ta ce, a wallahi zan so. Shikenan. Ma'ana ya nuna mata cewa darajar Aisha ta ɗarme ta sauran. Shi yasa lokacin da Annabi ya kwanta jinya cutar ajali wacce bai tashi ba daga ita, kullum Fatima ta zo gaishe shi sai ya tambaye ta yaushe ne girkin Aisha ne, yaushe kwanan Aisha zai kewayo. Da haka ita da kanta ta je ta samu sauran matan iyayenta, ta ce ina gama ku da Allah, kullum na zo gaida baba sai ya ce min wai yaushe ne ranar girkin Aisha, ku yi haƙuri ku bashi ya koma ɗakin ta ya jinya don ya samu sauƙi. Sai suka ce mun yadda mun amince. Kuma Aisha take cewa ban taɓa ganin wani ɗa da ya kama da ubansa ba irin kamar da Fatima ta yi da Annabi. Ta ce in ta baya ta taho baka ganta ta gaba ba sai ka ɗauka Annabi ne, komai nasu iri ɗaya. In akwai faɗa da saɓani za ta faɗi haka? Wata rana Aisha ta ce muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga Fatima ta zo wajensa. Ta ce to tsakanin ɗa da uba sai na ƙyale su, sai na ga ya kama kunnenta ya mata kus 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 kus, sai na ga ta fashe da kuka. Can kuma sai na ga ya sake kama kunnenta ya mata kus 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 kus, sai ta fashe da dariya. Ta ce to sai na tambaye ta me ya ce miki ne? Sai ta ce a ba zan faɗa miki ba, wannan sirri na ne da babana. Aisha ta ce sai na ƙyale ta. Sai bayan Annabi ya rasu da daɗewa muna hira, ita da kanta sai take gaya min, ta ce ai da kika ga wata rana ya kama ni kus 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 ya gaya min magana lokacin yana cuta ajalin na, sha mun yayi ya kusa ya bar duniya, wannan ciwon nasa ba na tashi ba ne. To shikenan sai na ji takaici da ciwon rabuwata da shi, shine na yi kuka. To da ya ga hankali na ya tashi shine ya rarrashe ni, sai ya sake kamo kunne na ya ce min ki kwantar da hankalinki, yanzu ba za ki so a ce ke ce shugaban matan aljanna ba? Yanzu ba za ki so a ce a cikin dangi na bayan na tafi ke ce farkon wacce za ki je ki same ni ba? Ta ce to wannan sai faranta min rai, shine kika ga kuma na yi dariya. To wannan duk in babu jituwa Fatima za ta gaya wa Aisha wannan? To amma wancananka sai su zo su ta, tunda daman jarida kawai suke karanta, su ba littafi suke karanta. Su sai dai suka ga suna karatun jarida suna sauraron rediyo, su masu fashin baki ne.
Ba da lada.
To da ka daina na Fatima da na Aisha dukkaninsu tsintsiya ce maɗaurinki guda. Allah ya haɗa wa Annabi su domin su samu albarkarsa kuma dan kasantuwarsu tsarkaka, domin Allah komai zai wa Annabi ya masa mai tsarki ne irin yadda yake tsatsarka. Ya ba shi tsarkakakkiyar mata kuma ya ba shi tsarkakakkiyar ɗiya da dukkan sauran matansa da dukkan sauran ƴaƴayensa. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare su.
Amin.
Daka Aisha ta ce wa kanat Fatimatu tas'alu Aba Bakrin nasibaha. Fatima ta ci gaba da tambayar Sayyidina Abubakar kasanta na gado mimma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bari min Khaybara, a gonarsa ta Khaybar, wa Fadaka da kuma Fadak, wanda Fadak din ita ce gonarsa ta Khaybar.
An gane ko? Da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba. Wa sadaqatuhu bil Madina, haka nan da kasansa na ganima da yake da shi a Madina na Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa'a, wanda duk yayi yaki da su kuma ya kore su. Da haka su ma an samu ganima daga wajen su, kuma annabi yana da kasansa. Fa aba Abubakar alaiha zalika, Aisha tace sai Abubakar ya ƙi ya bawa Fatima wannan abu da take roƙa ko take tambaya na gado. Wa qala, ya ce da ita: lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya'malu bihi. Wallahi ni bazan bar wani abu ba da annabi yake aikatawa. Tunda annabi ya ce kar a raba dukiyarsa gado, to in duk duniya za ta taru akan in raba, ba zan raba ba. Wannan yana nuna maka tsantsan biyayyar Abubakar ga annabi, wanda kuma biyayyar ita take nuna me? Soyayya. Ita biyayya ita ce me? Soyayya. Da haka duk wanda biyayyarsa ga annabi bata gadar masa da soyayyarsa bata gadar masa da biyayya ba, to ƙarya yake, ba masoyin gaske ba ne ba. Wa kullun yadda'i wasalan bi Laila wa Laila la taqiru lahu bi dhaka. Kowa na iya cewa shi masoyin Laila ne, amma ita Laila ita ta san masoyinta na gaskiya. Kowa zai iya cewa shi masoyin annabi ne, amma manzo Allah shi ya san masoyinsa na gaskiya. Masu bibiyarsa akan umarninsa da hane-hanensa, waɗannan su ne masoyansa na gaskiya. Domin haka Allah ya ce: qul ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ka ce ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Ma'ana biyayyar ita ce me? Ita ce soyayya. Abubakar ya ce: illa amiltu bihi, face sai na aikata shi. Duk abin da na san annabi yayi, to ba zan canja ba, dorawa zan yi daga inda ya tsaya. Fa inni akhsha, domin ni ina jin tsoron, in taraktu shay'an min amrihi, in na bar wani abu ko da kankani ne daga cikin umarnin da annabi yayi, an aziga, zan karkacewar daidai. Domin Allah ya ce: falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Lalle wanda suke saba wa umarnin annabi su shiga taitayin su, lalle fitina za ta same su, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Abubakar ya ce: to wannan nake tsoro, annabi ya ce in Musa, ko ya ce a yi ban yi ba, ko ya ce a bari ban bari ba, to wancan alkawari na Allah zai hauni, to ni kuma wannan ne ba na so. To wannan yake nuna maka duk girman mutum, in dai zai ce a saba wa annabi, ko ɗan annabin ne na cikinsa, ba za a bi shi ba. To ina ga wani shehi wanda za a ce wai jika ne? Ga ɗiyama Abubakar ya nuna mana a aikace. Kai ka san darajar da Abubakar yake ba wa Fatima, darajar da Abubakar yake ba wa duk jinin annabi, darajar da sahabbai suke ba Ahlul Baiti. Amma ko Ahlul Baiti ne suka so a saba wa annabi, sahabbai ba sa bin su. Ina fata an gane. To amma yau kai sai ka zo ka ce wani shehin ka ai shehu ne, da haka za a iya bin barin umarnin annabi abu na shehi. Har wani tsagera ya fito ya ce wai da annabi Muhammadu zai bayyana, ka saki shehun ka, ka je ka kama shi, wai bata za ka yi, wai sai dai ka kamo shehi ya kawo ka. To kan a haifi shehu wa ake kamawa ya kai shi? Shehin babansa wa ya kama shi ya kai shi, ko bai je ba ne? Wannan cin mutuncin annabi ne, wulakanci ne. Ka ce wani wai a sake, wai in an kama annabi an bar wani, wai za a bata. To shi wannan wani shine wa kuma wanda yake ba annabi kaɗai suke ga haka, Allah ma. Ba an yi wani dattijo ba wanda yake ba da labarin wai wani wali ɗan Nasiru, wai ya hau ruwa da shi da wani ɗalibinsa, wai da za su hau ruwan, wai sai ke cewa ɗalibin nasa: kakka kira sunan Allah, ni za ka rinka kira, ai kai baka san Allah ba, ni na san shi. Ka ji ɗan masani.
Ba da lada.
Shikenan ya bar ɗalibin nasa, wai yana ya wali ɗan Nasiru, ya wali ɗan Nasiru, wai shi kuma yana ya Allah. Wai sai shedan ya bayyana ya ce wa ɗalibin: kai wani mahaukaci ne, shi yana kiran Allah, kai ya baka da kiran sunansa. Wai shedan ne ya zama mai wa'azin abu Allah saboda ruɗewa kwakwalwar sufanci. To wai shikenan sai shi ɗalibin ya ce: to shikenan, ni ma ba zan kira sunansa ba, bari in kira Allah. Wai yana kiran sunan Allah shi ɗalibin, wai sai ya nutse a ruwa. Ka ji ɗaurewa shirka gindi. Wai shine wai shi waliyin sai ya juyo ya zo ya kamo shi ya ɗago shi, ya ce: me ya faru? Ka saba wa abin da na gaya maka ko?
Sai ce eh, wani mutum ne ya ce min kaza kaza kaza. Sai ce ai shedan ne, kai baka san Allah ba, ni na san shi, ni kai ni zaka kira, ni kuma na kira shi. Abinda wannan yake nunawa a aikace shine ma'ana in an kira Allah ba zai yiwu ba sai an yi me? Sai an kira su su. To abinda muke tambaya kullum, kan a haife su wai su waɗannan waliyan da yau ake cewa sai an kira su, wa ake kira? Na gaya muku ina nanata, waliyan nan fa da ƴan ɗariƙu suke faɗa, iyayensu fa ba su bi su ba. Wani waliyin fa kan ya balaga ubansa ya mutu. To abin tambaya, babansa shi wa ya kira? Babarsa wa ta kira? Da yau ni zaka zo ka ƙaɓa ba mun sai na kira shi. A'a, ni zan kira wanda baban wali ya kira in Allah ne. Zan kira wanda babarsa ta kira lokacin ba a haife shi ba, lokacin ba a yi masa shayi ba. To sannan wannan a fakaice wulaƙanta Allah ne, ma'ana wali sunansa yana iya aiki amma Allah sunansa baya yi. Alhalin zikiri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Da sunan Allah da ba wani abu da ya isa ya cutar in an kira shi ko a sama ko a ƙasa. Amma yau ka nuna cewa yanzu wali wane shi yake da wannan alfarma, sunansa ne in an kira ake samun tsaro, shi ko sunan Allah ba a samu. Sannan ɗungurungun ƙaryata faɗin Allah ne, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an, ba idza da'a waliyan wa da'ani waliyun ba, a'a. Idan bayina sun tambaye ka game da ni, ka ce ni a kusa nake, ina amsa kiran mai kira kai tsaye in ya kira ni. Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum, Ubangijinku ya ce ku kira ni, ni zan amsa muku, ba ka kira wali ba. Wannan tallan shirka ne a fakaice, kautar da mutane ne daga kan aƙida ta musulunci a fakaice, a wayance. To da haka dai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka fi kowa girmama Ahlul Baiti, amma ba sa fifita maganar Ahlul Baiti akan maganar wa Annabi. Yowai ta yaya Ahlul Baiti suka yi daraja? Ba dangantuwarsu da Annabi ba? To kuma sai a bar annabin a bisu? Ba zai yiwu ba. Wani jika ko wani jikan jika ko wani tattaɓa kunne ka ce wai ka saki maganar manzo Allah ka kama shi? Mahaukacin ina ne kai? Da haka ya ce fa inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Sai ce fa amma sadaqatuhu bil Madinati. Nana Aisha tace amma ka san Annabi sallallahu alaihi wasallama na Madina na ganimarsa, fa dafa'aha Umaru ila Ali wa Abbas. Sai Umar ya miƙa su hannun Sayyidina Ali da hannun Sayyidina Abbas da sharaɗin ba rabawa za su yi ba, mun karanta a baya. Ku riƙe tunda ku ne manya a cikin Ahlul Baiti a yau, ku ci gaba da taimakon ƴan uwanku da wannan dukiyar, amma kar ku raba ta da sunan gado, domin Annabi ya ce ba a raba ta. Fa amma Khaybaru, amma ka san Annabi na Khaybara wa Fadak da Fadak, fa amsakaha Umaru, sai Umar ya ci gaba da riƙe su. Ma'ana a matsayinsa na shugaban ƙasa suka ci gaba da zama a hannun gwamnati. A lokacin kuma Umar shine shugaban gwamnati, da haka shi yake riƙe da su. Waƙala sai ce huma sadaqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan abin da muke riƙe da su sadakar Annabi ce, wanda ya yi sadaka da ita ga dukkan al'umma baki ɗaya. Kana tali huquqihi allati ta'aruhu wa nawa'ibihi, ya ce kana ta sun kasance li huquqihi allati ta'aruhu, ga haƙoƙinsa da suke bujiro masa. Ma'ana Annabi yana amfani da su ne lokacin da yake da rai dan sauke nauyaye-nauyayen da ke kansa na iyali. Idan wata hidimar iyali ta kama, daga wannan dukiyar yake yi. An gane ko? Wa nawa'ibi, haka duk wani abu da zai afko masa wanda ba ma hidimar iyali ba, kamar yayi baki, to daga wannan yake ɗauka ya ba su kyauta ko ya ciyar da su irin ciyarwar da ake wa bako, ko in zai yi wa wani kyauta daga wannan yake ɗauka. An gane ko? Ma'ana kamar da turanci ne ka ce su ne source of income na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hanyar samun Annabi dangane da abin da yake gudanar da rayuwarsa yau da gobe.
To kaga wannan yake nuna kenan ashe lallai ne mutum ya zamo yana da wata hanya ta samun taro da kwabo saboda bukatun yau da kullum. Annabawa duk da Allah ne ya aiko su, duk da ya nemi su wahayi, duk da su ya fi so sama da kowa, amma suna da hanyar samun taro da kwabo saboda ita duniya haka take. Ko kai wali ne zaka ji yunwa, ko kai annabi ne zaka ji yunwa, ko kai wali ne ko kai annabi ne, in ka je kasuwa sai ka sai kayan mutane ka ba su kuɗi. Ba a cewa tunda kai wali ne ko tunda kai annabi ne kowa ya baka kyauta, ba a haka. Da haka duk wani wanda zai zo ya fake wai shi sharifi ne, ba a ciniki da sharifi, ya ta ƙwace kuɗin mutane kawai, ɗan damfara ne. Manzo Allah da kansa ana ciniki da shi, yana siye yana siyarwa. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Annabawa suna da sana'a. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki wannan ya zama source of incomes. Kuma wannan yana nuna duk yadda ka kai da hidimar addini, ai ba za ka kai annaba ba. To kar ka yadda hidimar addini ta ɗauke kuma jin daɗin ka na rayuwa. Sai ka samu wani ya sai dine shi kullum sai dai ya mutane sallah, bai da sana'a. Da ka kwanta rashin lafiya ko duba ka ba za su zo ba. Sallar da kaga suna zuwa saboda kana motsi ne, amma da ka zama kaya ba wanda zai saurare ka. Da ka kai wa kanka gata tun kana da lafiyarka, ka fita ka nema yadda kowa yake nema, ka fita ka yi fafutuka yadda kowa yake fafutuka. Kar ka yadda gidadanci da dolanci da iskancin 'yan iska wanda suke zagin mutane don sun nemi na kansu ya sa ka ƙi neman na kanka. In malami ya ji daɗi a zage shi, in malami aka kyautatawa shi na gwamnati ne, amma shi in ubansa aka ba shi ba na gwamnati ba ne, in shi aka bawa shi ba na gwamnati ba ne ba. To gwamnatin taka ce kai kaɗai, shi malami ba ɗan ƙasa ba ne, ba kwan haure ne? Haka wannan dabbanci ne. In malami ne aka ba shi kwangila, malaman nan ba na Allah ba ne, karɓar kwangila suke. Kai ubanka na Allah ne da ya karɓi kwangila? Wannan dabbancin da ake yi a irin wannan ƙasar da sakarci, kuma duk ana yin haka ne ba dan a tsorata malamai su janye gefe, kuma a kai su a baro a cuce su. Dan cuta ce, cuta ce wannan. Sai ka ga malami tsawon abin da ya tsawon rayuwarsa yana hidimtawa al'umma, shine musu sallar gawa, shine ɗaura musu aure, shine raɗa musu suna, shine kaza, shine kaza. In ya tsufa bai da makoma, bai da makoma. Wani daidai da gidan zama bai da shi. Kuma ba wanda yake tunanin wai ya zo wata rana ya ce malamin nan shi yake mana kaza, shi yake mana kaza. Wai a gidan kansa yake ma tukuna ko na haya? In na haya ne ya za mu tara masa mu biya masa? Ba ruwansu da wannan. Damuwarsu ya za a yi ka ji daɗi saboda baƙin hali da baƙar hasada. Kuma ba inda kake samun wannan sai a cikin musulmi, ba ka samun wannan a cikin kiristoci. Sai ka samu waɗansu sun yi ritaya sun tafi masallatai sun tare, su zo suna taiwa limamai auditing, a ta rigima. Sun gama kacaniyarsu da iskancinsu da sace-sacensu a ofishoshin gwamnati, sun zo sun tare a masallaci. Kwamitin banza, kwamitin wofi na ɓata lokaci. Ba za su iya kashe silai 5 ba a masallacin. Taron tsuntsiya ba shara. Amma ya malam ya canja riga, lissafinsu, ya yi hau mota, lissafinsu, ya yi kaza, ya yi kaza. Ba su tsina nawa addini komai ba lokacin da suke da amfani, sai da suka zama kwashi kwarab, duniyar ta yi musu gwatsan kyanwa, suka tashi daga aiki suka zama sisi kwandam, sannan suka dawo suka zama wa addini matsala. Kaga irin wannan sakarci ne. Duk malamin da ya zama ba gidaje shi ya ga zama, shi ya wawantar da kansa. In dai annabawa za su nemi kuɗi, za su tara kuɗi, za su aje kuɗi, to babu wani dalili da zai sa kai ba za ka yi haka ba. Ka'idar shine ka ba halal. In dai halaliyar ka ce, kar ka damu da wani banzan bazara shashasha da zai wani surutu, ya daɗe bai ba. Ya ta yi. Malami ya yi karatu yana da certificate, ba lahira ake zuwa da certificate ba, aiki ake yi. Tafi ka nemi aiki, kuma duk kujerar da ka samu ka hau. In ya ji haushi shi ma ya nema. Kai masa 2-0. Kana da ilimin addini, kana da na zamani, a duniyar ka ji daɗi, a lahirar ka fi jin daɗi. A je aljanna ka shiga kai mai gwalo banza. Haka wannan shine. Amma a zo a ita akar bakalla akar hadda kuma a ji banza. Yanzu idan wani yana so banza yana so ya ci mutuncin malamai, kawai sai ya rubuta ai malaman nan Kwangila suke nema. Kaga malaman da motocin da suke hawa. To sai me? Sun hau. In ka isa ɗan halag ne kai ca za ka yi ga inda suka yi sata, EFCC ta tumce su, shikenan. A'a, ga inda suka yi fashi da makami, ga inda suka yi damfara, ga inda suka yi 419. Shine abin da zaka faɗa. Ai ba su akai, kai aka baka? Kuma me laifi na in wani ya bani? Ni ban roƙe shi ba. Muƙaddara an bayarwa akai, saboda su banzayen abin da suka ɗauka kullum shi malami kamar da wasiƙar talauci ya taho, wai shi komai nasa bashi akai, baya nema. Da akai wannan, amma ba yanzu ba. Ba lungu da saƙon da malamai ba sa shiga su nema. In kasuwanci ne suna yi. Wallahi yanzu waɗanda na sani waɗanda malamai ne gidi, suna da takarda ta ilimi wadda duniya ta yadda, amma ba sa so ma a gansu a fagen ilimi, ba sa so ma. Yanzu jiya wani ɗan uwa jami'ar islamiyya ya gama, satin nan aka yi mun waya aka ce zai zo ya ganni. Na ce to, muka yi alkawari ya zo Tirayon. Jiya ina idar da sallah ya zo, bayan mun gaisa kaza kaza, ya ce to malam ni ne wane wane daga jami'ar islamiyya na gama karatu. Da muka zo za mu rabu, na ce me zan sa? Ya ce to ni kaga malam ba na so in fito a wannan layin ma a ganni kwata-kwata. Ya ce ni siyasa nake so in yi. Ya ce tun ina karatu ina da damuwarta, ina ganin bai kamata a ce duk mu layi ɗaya ba. Domin idan mun ce kowa masallaci zai zo, kowa liman zai zama, kowa kaza, kuma muka bar 'yan iska su za su komai, kuma ƙarshe su za su rinka juya mu. Ya ce to ni tun ina karatu na ce a'a. Ya ɗauko min tarihi, ya ce ni yanzu ma jam'iyya na je na ɗauko daga Abuja sabuwa fil, zan raine ta. Na ce sani da ƙoƙari. Da muka zo za mu rabu, na ce to aka raba kalla zan sa ko wani rabu? Ya ce a ba aka raba kalla, wani rabu za ka sa. Na ce me yasa? Ya ce eh saboda haka na zaɓa. Na ce kuma ka yi min daidai, saboda su banzaye wai in suna so su ci mutuncin kawai sai a sa wani rabu ne. To ka san malam tafi ƙarfin su so. To amma kai kuma za ka iya zama honorable. To Hausa da kenan da bakin cikin. Ya za a yi kai in ka juya a ce malam, in ka juya kuma a ce honorable? Wani banzan kwa yaron honorable ne ma shi bai isa a ce da shi honorable ɗin ba. To kura sai dai ta mutu da haushin kifi, na gaba ya gaba, na baya sai tsintar hula. Da ka kada ka taɓa yarda cewa addini ba gidadanci yake koyarwa ba. Addini wayar da kan mutum yake, ya san haƙƙinsa, ya san ƴancinsa, ya zama ɗan gwagwarmaya. Amma ba ka zama dolo banza ba, kowa ya kwaso shara ya zo ya ɗora maka kuma ka zira masa ido, ba zai yi ba, ba daidai ba ne ba. In ka wulaƙanta kanka zai yi sauƙi a wulaƙanta ka, amma ka riƙe ƙimarka da darajarka. Ƙimarka da darajarka tana cikin martabar da Allah ya baka, tana cikin neman na kanka da riƙe mutuncinka. Don kai haka ka gagaru kowa. Amma ka yadda Allah ya daraja ka, kai kuma ka wulaƙanta kanka, ka yadda kowa yana neman na kansa, amma kai ka zama almajiri ɗan Allah ya baku mu samu, to duk wulaƙancin duniya zai ƙare a kanka. Yo ai ba wai maganar neman na kai ba, yo ai fatawa ma kai malami in baka tsayi da kafarka ba, ba ta iya yiwa, ba ta iya yiwa wallahi. In dai jira kake wai wani ya kawo ya baka, to fatawa ma ba za ta yi ba, karatun ma ba zai yi ba. Sai an zo rana tsaka za a yi karatu, wani Alhaji ya ce Allah ga malam zo, ko wani honorable ya ce muna neman ka waje ka, ya ce ba zan zo ba, ba albashi ba ne, riƙe kayanka. Ko ba haka ba? Kila kyauta kake takama za ka yi, riƙe a baka, shikenan. Imamu Malik dan Anas yana zaune yana karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kawo masa jakar kuɗi daga gidan gwamnati. Halifa Haruna Rashid ya turo da jakar kuɗi ya ce a kawo Imam Malik. Mun san malamai ba sa rabuwa da baki, ba sa rabuwa da buƙata, a kai wa malam wannan. Imam Malik ya ce to mun gode, mun gode, sai ya ɗau jakar kuɗin sai ya sa a ƙarƙashin gado, bai taɓa ko sisi ba, dan shi ma ya gwada shi. Shi ma gwada Imam Malik yayi, shi ma Imam Malik ɗin ya ce to bari mu ma mu gwada shi. Kwana ɗaya biyu sai Haruna Rashid ya turo da doguwar wasiƙa, ya ce ana gayyatar Imamu Malik wannan karatun da yake yi na Muwaɗɗa da ɗalibai suke cika a masallacin Annabi, a dawo da shi gidan gwamnati. Malik ya ce to daman na sani, in dai jaka ta zo daga gidan gwamnati umarni yana biyo ta.
Da sai Malik ya ce a je a ce wa shugaban ƙasa jakan nan da aka aiko mana fa da ita ba mu buɗe ta ba. In ana so ta dawo kamar yadda ta zo za ta dawo. To daga nan ne Haruna Rashid ya sha jinin jikinsa, ya san Maliku ba zai taku ba. Ya ce jakakka da ka turo min ta kuɗi tana nan ban buɗe ba. Kawai saƙon da ya masa kenan. Ba wai batun ba za mu zo ba ko ba za a yi ba ko kaza, a'a. Ba dai jakar kuɗi ka turo ba wata biyu baya, kuma yanzu ka biyo da umarni, to jakar ba mu taɓa ba. Da haka inda ita za a juya mu sai ta dawo. Da Haruna Rashid ya san cewa Imam Malik ba zai juyu ba, sai shi da kansa ya taso ya zo makarantar. Kuma Maliku ya ce a ce masa al'ilmu yu'ta wa la ya'ti, ilmi zuwan masa ake baya zuwa. Da haka in shugaban ƙasa ne yake son ya ji tafsiri ko yake son ya ji karatun muwaɗa, ya zo masallaci yadda kowa yake zuwa cikin talakawa. Shikenan shugaban ƙasa ya ce to mun yadda za mu zo. Kawai Imam Malik wata rana ya fito, kawai sai ya zo ya ga an sa royal chair, irin kujerar nan ta sarauta katuwa a masallacin Annabi. Shi ko Imam Malik ɗin fa a ƙasa yake zama. Da Imam Malik ya zo ya ga kujera, ya ga jami'an tsaro duk an buɗe waje, ya ce wannan kujerar ba? Aka ce ai yau shugaban ƙasa ne zai fara zuwa jin karatun muwaɗɗa. Sai Maliku ya ja ya tsaya, sai ya ce to ranka ya daɗe. Sai da ya bari shugaban ƙasa ya zo, sai ya ce ranka ya daɗe, ilimi ba a sama da shi sai dai shi ya yi sama. Da haka in so kake ka ji karatu, sauka ƙasa, a cire wannan kujera. Kuma shi ɗin da yake na Allah ne, shi ma ilimin yake so, sai sauka, sai aka ɗauke kujerar, shikenan sai aka zauna lafiya. To kaga waɗannan su ne masu mulki masu hankali, masu mulki masu tunani, masu mulki masu hangen nesa. Amma masu mulkin da za su kira wa 'yan jagaliya su ce ku je ku zagi malam wani, kuma abin mamaki wai har yaran ka su rinka zuwa suna faɗa, malam ni da baki na wani ya ce in je in zage ka, ko a gidan rediyo ko a kaza ko a kaza. Wani irin sakarci ne. Ba kai masa adalci ba, ba son sa kake ba. Kai ma ka gane ba ƙaunarka yake ba, so yake amfani da kai. In zagin ne ya turo ƴaƴansa su zage mu mana. Yanzu in kyautar zai yi, ya ne maka irin wacce yake wa ƴaƴansa? In gwamnatin ne kana mora ta yadda ƴaƴansa suke mora? To me yasa in hauka ce kuma sai ya turo ka, kai ne mahaukaci, kai ubanka ya haifa mahaukaci, shi ya haifa masu hankali, shi ya haifi wanda suka iya cin kuɗi, kai baka iya cin kuɗi ba. In kuɗi za a ci, ƴaƴansa su ci, amma in zagi ne da hauka da jagaliyanci sai ya turo ƴaƴan al'umma. A sai maka filin 20,000 a gidan rediyo, a baka 5,000 ta wake da shinkafa, a ce ka je ka zagi malami. Abin fa da ake yi kenan. Kuma duk labarin yana dawo mana, ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun sani, muna ganin kowa kar ma lokaci ne insha Allah. Allah ya sa mu gani. To da ka daina na Fatima, Allah ya kara mata yadda, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ɗauki wannan kaso na dukiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Khaibar da ta Madina, ya danka ta ga hannun Aliyu da Abbasu. Ta Khaibar kuma da Fadak, Umar ya ci gaba da riƙe ta a hannunsa a matsayinsa na shugaba wanda shi yake da haƙƙin ya kula da wannan. Sai ya ce huma sadaqatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana tali huquqil lati ta'aruhu wa nawaibihi wa amruhuma ila man waliya al-amra. Kuma kula da waɗannan yana hannun shugaba wanda yake jagorancin al'umma. An gane ko? Fahuma ala zalika ila al-yawmi. Nana Aisha da take ba da labarin tace haka wannan dukiyar take har kawo yau. Mana ba a canja ba daga yadda annabi ya bari kuma sahabbansa suka dora. Ba a raba ta gado ba, an ci gaba da yi wa dangin annabi sallallahu alaihi wasallam ɗawainiya da kuma sauran talakawan musulmai. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu Fardul Khumusi, babun Fardul Khumusi. Hadisi mai lamba ta 1151, hadithu Abi Hurairah radiyallahu an, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yaqtasimu warathati dinaran, la yaqtasim warathati dinaran, magadana kada su raba daidai da silai ɗaya ko kwabo ɗaya ko taro ɗaya na abin da na bari. Ma taraktu, duk abin da na bari, Ba'da nafaqati nisa'i, in an cire abincin da iyalai na za su ci gaba da ci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rasu ya bar mata nawa? Tara. Waɗannan matan daga wannan dukiyar aka ci gaba da ciyar da su dukansu har suka bar duniya. Wani zai ce to ai idan miji ya mutu ana ciyar da matarsa ne zuwa ta gama me? Takaba. Ko ba haka ba? Tunda yanzu ma da raban gado ai ba maganar wannan ciyarwar, gado kawai ake raba. Lokacin da Allah bai raba gado ba ne ya ce a ciyar da matar mamaci zuwa shekara ɗaya. An gane ko? Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Amma bayan yusi ta sauka, to yanzu kuma da mutum ya mutu kwana ɗaya biyu sai a raba gado, kowa ya san matsayinsa. An gane ko? To amma me yasa matan annabi su aka ci gaba da ciyar da su daga dukiyarsa har suka mutu? Saboda su tsawon zaman da suke ta yi kamar zaman takaba suke wa annabi har su mutu. An gane ko? Domin wannan zaman duk zaman jiran su je su riske shi suke yi, zaman sa ne. Dan su ba za su sake aure ba. Da haka har yanzu a matsayin jiran su je su tarar da mijinsu suke sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka wasu malamai suka ce shi yasa aka ci gaba da ciyar da su daga wannan dukiya tsawon rayuwarsu har kowace ta koma ga Allah. To shine annabin daman shi ya faɗa, yace duk abin da na bari kada magadana su raba daidai da sisi ko taro ko kwabo, duk abin da na bari sadaka ne, amma fa bayan an cire abincin iyalaina, matana na aure kenan, wa mu'unatu amili, kuma bayan an cire haƙƙin mai yi min aiki. Idan gona ce ai akwai mai nomawa ko mai kula da ita, kaga sai an biya shi. To bayan an cire nasa, an cire na abincin iyali, ragowar sadaka sai ai sadaka da shi. Fa huwa sadaqatun, dan haka ragowar sai ya zama sadaka ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. An gane ko? A cikin Kitabul Wasaya, babu nafqatul Qayyim lil waqfi. Babun, to lokaci yayi?
Da ba da lada.
Eh? Akwai hadisi guda ɗaya? Wanne ne? Sabon babi ne? To sai mu tsaya nan, an ce lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.